EFCC
ta ce dole Mele Kyari ya riga zuwa amsa tambayoyi a ofishinta a kowace rana. Ka ji wata
Ba jarabar duniya ba ce, koyarwa ce, faɗakarwa ce ga 'yan gaba da 'yan baya. Ka ga dai tun ba je lahira ba, shi yanzu ya gaba da mutan.
Wato in za a ci da kuli a ringa zuba mai.
Eh, muna kira ga hauran masu matsayi a ji tsoron Allah, a ji tsoron ICPC da EFCC ko?
Da wa kake masu matsayin?
Eh, ga suna na ƙasa kala-kala, 'yan a ci a shiga gida a rufe ƙofa.
Wato masu ci da gashi za a makure su a mayar a gaba.
Yawo Kabiru, yanzu kaga shi wannan ai ko ba ce da shi ko ba ya san tambayar nan da ya fara ansawa a duniya ta kullun kullun lafula ce zai yi farilla ranar lahira.
Ka ya ƙi ya gwada Najeriya da tana al'amari ya ƙare.
Allah ya kai mu, Kabiru. To ai kaga ya yi kayan kowa, yara ana yi mana faɗa tun mana yara, ba ku ba kayan kowa, haka iyaye suke gaya mana ko?
To fa.
Shi kuma ina jin an ma faɗan bai ji ba ko kuma ya je ya bijire, amma dai ga nan yanzu ta same shi kullum sai ya ansa tambaya.
Ina jin dai aikin ku ne sai kuke dan abin da ya tara sai kun karɓe.
Ko ba komai dai ya fi ka kuɗi, ya fi ni kuɗi, mun fi shi yanci.
Eh.
Tun da mu ba mai tambayar mu kullum kullum.
Alhaji ga a gashi nan na tusa ka gaba kullum sai na tambaye kai akai haka.
Wannan ai faɗa da faɗakarwa ce wannan, Kabiru.
Da faɗin faɗa wanda ba faɗa ba.
Ba faɗa ba, amma a ce ranka rage kullum hukuma za ta tambaye Garba ya kai da kaya kaza ka koma gida gobe ka dawo.
Batun haɗakar jam'iyyar ADC a Najeriya, Garba Kore ya kira su a matsayin tattabarin ma'azu wanda ya ce da sannu ruwan sukari zai kai su gidan da ba nasu ba a wani salo na Hausa rigar siliki. Ko da yake dai ya fara da batun naɗin sarautar Malam Nuhu Ribadu a can jihar Taraba a wata masarauta ta alfarma da isa.
Abokin aiki, to ka san na gaya ma na tafi kewaye aikin zumunci ko?
Na ganka jiya Adamawa, yau na hango ka a garin Taraba.
Yau mun je garin Taraba, wata masarautar Zin, kana ji? Sarkin Zin ya karrama mu, ka san an wa Malam Nuhu a Walin Zin. Walin Zin ɗin nan wata masarauta ce ta musamman da Allah ya yi ta a wannan gari mai albarka, Kabiru. Mai girma sarki ya fito ya karrama mu, mun je godiya, ya fito ya tare mu, an yi goma ta arziki.
Na gama an yi ƙarin sarautun alfarma.
Ai abin nan yayi kamar yadda Allah ya faɗa. Aya ce ta Alkur'ani, in ne maka ni'ima ka gode ƙara maka zan yi.
Na'am.
Shi ba da muka je godiya, idu ba Alhaji Uba dan Arewa ya ce to kai ma an maka jakadan Zin.
Wato jakadan mamaye.
Jakadan mamaye.
Na ga Mustapha shi ma ƙanin Malam Nuhu Ribadu an bashi jagaban mamaye.
Eh, daman dukkan su aka ce to an ƙara muku da wannan goma ta arziki. To ka san ita masarautar Malam Nuhu Ribadu, kana ji? In ka ɗauke sarki daga Ladima da waziri, to sai masarautar Malam Nuhu.
Ban gane ba.
Sarki da waziri ga ko? Wato shi masarauta ce ta huɗu, shi masarautar Malam Nuhu a masarautar ai.
Yanzu haka?
Kwarai kuwa, ai mutanen Adamawa da mutanen Taraba suna ƙaunar Malam Nuhu Ribadu. Daman ayin kana da asali a garin ku za a gane. Waɗannan masarautu guda biyu, Kabiru, mune musu godiya ta musamman a madadin mutanen Najeriya. Ko ni da na tayi na jawabi a gaban sarki na godiya ta musamman na kuma yaba wa shi mai girma sarki, kana ji?
Na jin ka, Alhaji Garba.
To ya ce in gaida Kanawa, in gaida mutanen Kano. To an mun goma ta arziki, ni ma an jinjina mini, kana ji?
Wato kai ma da ka sauka da nauyi da sai mu ji ka zo da ɗan rawaninka.
A'a, ai kowa da garinsu.
Ai na ji ka ce kun je rakiya an ƙara ba da wasu sarautun.
Eh, to ai daman can a gurin shi abin da sarki ya ce, daman na yi alkawari da Alhaji Uba da shi Malam Mustapha, to yau zan zartar muku da hukuncin da na yi alkawari zan zartar.
Ka gaya min kawai kai ka sauka babu nauyi, kai ma da ka zo da rawaninka, Alhaji Garba.
Ai arziki ya fi kuɗi, wannan arziki aka yi, ba magana ce ta kuɗi ba, ku da kuke hangen kuɗi. Ka san har abada shi ɗan Najeriya ko mai aka yi masa sai ya ce kuɗinsa ne ya ja masa ko?
Ban gane ba.
Eh, to irin wannan kake so kai ka saurare na, Kabiru, ka ji.
To Alhaji Garba.
Wannan masarautu sun burge ni wajen al'adu da karramawa da girmamawa da kishin addini.
Amma wani abun burgewa na ji ka miƙe kana jawabi a wannan masarauta, akwai buƙatar mu saka mutane su ji.
Eh, a iya sawa dan a tabbatar da zancen ko? Wannan ba laifi ba ne, Kabir, a iya sawa.
Wannan masarauta mai albarka dama shi kansa babban da cewa idan na yi maka ni'ima ana maka. Mun samu ni'ima da wannan matsayin da aka bai mana wannan wajen godiya sai ka kara. Wannan al'amari ne da ba mu mun gode, mun gode, Allah sa ka alheri. Shi wannan matsayin da ka mulki da girma tsohon gwamna ya magana. Zan kamanta ya wallahi, wallahi, wallahi. Afirka ba da matsayi ba a Najeriya.
Mun saurari kalamanka a masarauta, Alhaji Garba.
Eh, wannan kalami dan wani shashi aka nuna maka na ɓangare. Ai wato abin da zai burge ka a masarautun nan, kishin addinin Musulunci. Ni dai na gode wa Allah, na gode musu. Kuma na yi kira gare su cewa su yi wa ƙasa addu'a ɓangaren tsaro. Kullum masarautun nan su dinga yi wa su Malam Nuhu addu'a, dinga yi wa jami'an tsaro addu'a.
Wai da Allah, me suka kalla a shi Malam Nuhu Ribadu suka angwance shi da wannan sarauta?
To ai da da ne wannan gun da muka je da zai dai a baka cikiyata. Ba a zuwa.
To.
Ya tabbatar da tsaro a idan hanyar ba ta biyo garin baya zauno, da daddare dai mutum ya tafi ya hau sama.
A'a.
Su suka ba da tarihin nan yau, suka ce ai mu abin da Malam Nuhu ya yi mana a duniya, mu a gurin mu Tinubu ya sallame mu.
To fa.
Ba za mu manta da ai mulkin Tinubu ba, ba za mu daina farin ciki da mulkin Tinubu ba.
Wato hatsarin matsalar tsaro an tsame, babu saura.
Ko Allah ya kare. Daga nan suka lissafa ƙauyukan da su suka sani, suka dinga faɗa, suka ce wallahi da daga wuri kaza zuwa wuri kaza sai dai sojoji su raka ka.
Wato ka ce duk inda muka ga an bashi sarauta, can ya je tare tsaron, sauran yankuna aka basu ko oho.
A'a, masu girmama alkhairi dai suna girmama alkhairi. Shi yawanci alkhairin nan da kake ji da gani, wani ma an kai masa ba har zai maka ba, Kabiru.
To fa.
Malam Nuhu ya ware wani guri ne ya ce a nan za a tabbatar da tsaro, nan kuma kara ba da tsaro?
Ai da naji ka ce wai sun samu tsaro suka mai tukuici da sarauta.
A'a, wani yana girmama alkhairi, wani baya girmama alkhairi. Su tukuncin da za su gasi mar kenan, su ƙara wa ɗansu daraja da kima da mutunci a idon duniya cewa martabarsa ta kai ya kamata ya zama uban ƙasa. Uban ƙasa ne shi yanzu, ya zama uban Afirka ma. Sun karrama shi yadda ya kamata. Muna taya Malam Nuhu murna, muna kuma wannan masarautu godiya, Kabiru.
To a nan kuma mu kalli harkokin siyasa.
To mu je harkar siyasa, Kabiru.
'Yan majalisar tarayya daga jihar Kebbi sun buƙaci jami'an tsaro su kama Malamin San, jagoran ADC na jihar Kebbi, wanda tsohon minista ne a lokacin gwamnatin Buhari.
To shi ma ya ballo nasa aikin kenan.
Amma kuma Alhaji Garba, sai a ce wai a kama shi.
Wa Allah dakata, Kabiru. Ba fa zai yi kawai don kuna son ku yi siyasa kawai ku ringa faɗa da 'yan sanda a ƙasa ba. Ba zai yi ba, Kabiru. Ba zai yi ba. Mutanen nan mu gaya musu gaskiya. Ba ana ku siyasa ba. Ko kafin ku zo ma ana siyasa. Amma siyasa ta daina rufe muku ido kuna faɗa da 'yan sanda. Duk garin da kuka je, ko kuma manyan ku gari gari su dinga faɗa da 'yan sanda. 'Yan sanda ne suka ce kar a baku minista?
Alhaji Garba, irin abin nan ne fa na mai kame ka caje baka samu komai bai ka saka masa ya ƙwaya.
A'a, Kabiru, rigimar nan fa bata huce sun yi wahala APC an hana su makami ba, abin da suke faɗa mutane. Ya za a yi ka tafi kana faɗa don buƙatar ka, don burinka, ba za ka kallaci al'umma a ƙasar nan yadda suke samun dubu abin da Tinubun nan yake yi. Arha abincin nan ya ce masu an daɗa ragewa.
Ai ba shi ya noma ba, ko bai san yadda aka sai taki ba.
Ai magana ce ta yafi ƙarfin abin da za a ci. Ka san ko namijin gaske, cikakken ɗan halar, jarumi, mai iyali, mai kula da iyali, ci ake yafi ƙarfin abin da zai ci a gidansa ko? Su kaɗa namiji kenan mai cefane. To shi Tinubu mai cefane ne ga talakawan Najeriya. Ya ce kayan abincin ma ya yi tsada, a ƙara ragewa. A
Ku dai Alhaji Garba, abin da zaka gaya min, sabuwar jam'iyyar nan ta firgita ku ta ƙarfi da yaji sai kun hallaka ta ta kowace irin hanya.
To me laifi? Tana irin hallaka mutane, ita ma aka hallaka ta, me laifi? Ni da za a halaka ta ma ba sai in gode masu halaka ta ba?
To ai 'ya'yan cikin ta kuke nema ku hallaka.
A'a, su fa faɗa suke da 'yan sanda. Kabiru, don Allah ka tsaya faɗi gaskiya. Duk wani mai siyasa a Najeriya, wannan ADC ta kai PDP ne?
To ai yanzu ma kuna cikin firgici a jihar Adamawa da Malam Nuhu Ribadu ya fito.
To.
Atiku Abubakar zai jagoranci taron kafa sabon ADC a jihar Adamawa.
Haka ya kamata ya yi Atiku, haka ya kamata ya yi.
Kuma dai ka san ƙarfinsa arewa da jihar baki ɗaya.
A'a, ai kowa da garinsu. Ai nace haka ya kamata yi, ko ka ji na ce wani abu? Idan za ka fara abu, ka fara ta gidanka. Ya halatta Atiku zo yi taronsa na ADC a ƙasa.
To ka ga shugaban ƙasa Tinubu ya san yadda yake ciki a jihar Adamawa, babu labarin cin zaɓe a wannan lokaci.
Babu ruwan shugaban ƙasa da wannan magana. Abin da zan gaya musu kawai, su yi taro lafiya su gama lafiya, addu'ar da za mu yi musu kenan. Ba ma hasada, ba ma bakin ciki. A yi taro a Adamawa lafiya, ADC a gama lafiya, addu'ar da za mu yi kenan. Babu su ba 'yan sanda.
Wato a jihar Adamawa dai ta tabbata kun miƙa wuya, kun san ba ku da nasara.
Babu su ba 'yan sanda. In wannan shine miƙa wuya, ai ya miƙu. In kuma ba shine miƙa wuya ba, ai fata ne musu nagari, ko ba zan musu ba. Cewa kai fa zai yi babban taronsa na jam'iyyar ADC a garin Adamawa. Na ce Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. To me kake
Za a ƙara nuna APC ba ta da kowa.
To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu, Kabiru mai son ai jam'iyya. Eh, da na lura kai ma sun ɗora ma tallan gwari.
Ban gane tallan gwari ba.
Eh, gashi nan ka shiga gari, Allah ba da sa'a, Kabiru.
To a nan kuma hukumar nan mai dagin mikiya, wato EFCC.
EFCC.
Ta ce dole Mele Kyari ya riga zuwa amsa tambayoyi a ofishinta a kowace rana. Ka ji wata jaraba duniya.
Ba jarabar duniya ba ce, koyarwa ce, faɗakarwa ce ga 'yan gaba da 'yan baya. Ka ga dai tun ba je lahira ba, shi yanzu ya gaba da mutan.
Wato in za a ci da kuli a ringa zuba mai.
Eh, muna kira ga hauran masu matsayi a ji tsoron Allah, a ji tsoron ICPC da EFCC ko?
Da wa kake masu matsayin?
Eh, ga suna na ƙasa kala-kala, 'yan a ci a shiga gida a rufe ƙofa.
Wato masu ci da gashi za a makure su a mayar a gaba.
Yawo Kabiru, yanzu kaga shi wannan ai ko ba ce da shi ko ba ya san tambayar nan da ya fara ansawa a duniya ta kullum kullum lafula ce zai yi farilla ranar lahira.
Ka ya ƙi ya gwada Najeriya da tana al'amari ya ƙare.
Allah ya kai mu, Kabiru. To ai kaga ka kiyaye kayan kowa, yara ana yi mana faɗa tun mana yara, ba ku ba kayan kowa, haka iyaye suke gaya mana ko?
To fa.
Shi kuma ina jin an ma faɗan bai ji ba, ko kuma ya je ya bijire, amma dai ga nan yanzu ta same shi, kullum sai ya ansa tambaya.
Ina jin dai aikin ku ne sai kuke dan abin da ya tara sai kun karɓe.
Ko ba komai dai ya fi ka kuɗi, ya fi ni kuɗi, mun fi shi yanci. Tun da mu ba mai tambayar mu kullum kullum.
Alhaji ga a gashi nan na tusa ka gaba, kullum sai na tambaye kai akai haka.
Wannan ai faɗa da faɗakarwa ce wannan, Kabiru.
Da faɗin faɗa wanda ba faɗa ba.
Ba faɗa ba, amma a ce ranka riƙe kullum hukuma za ta tambaye Garba ya kai da kaya kaza, ka koma gida gobe ka dawo.
To da me za ka rufe mana?
Muna godiya ga wannan masarautu da suka karrama Malam Nuhu Ribadu, muna ƙara kira gare su a ɗora akan yadda aka tsaya, a ci gaba da wa ƙasa addu'a da Tinubu da tsaro. Allah ka taimaki Najeriya. Wannan masarautu muna ƙara roƙonsu a ci gaba da yawa Malam Nuhu addu'a da manya-manyan jami'an tsaron mu su Christopher Musa da manyan ministocin mu. Tsaron nan shi yafi damun talaka, shi yafi damun gwamnati. Allah ka tsare mana ƙasar mu, ka shirya mana fitinan.